Allah ya so ya yarda. Insha Allah za mu na ɗiba kaɗan kaɗan tun daga ƙananan yara waɗanda za mu diddiba mu je unguwanni domin mu ga suwaye ba su zuwa makaranta, irin ƙananan yara da kuma manya za mu gani domin mu tabbatar da an koma makaranta an yi karatu. Saboda duk karatun da ka sa gaba kuma abu ne wanda zai taimake ka a rayuwa. Insha Allah ko ba yanzu ba, nan gaba in mutum ya gama zai ga maybe ana neman mai diploma, in kuma ya ma samu ya shiga university da wannan certificate ɗin shi, walillahi alhamdu. In kuma da shi zai nema aiki, duk ana ɗaukan mutum da diploma da ko degree ko kuma HND, duk kana iya zuwa da shi. Muna muku fatan alheri kuma muna godiya da wannan ansa da kuka yi tamu, mun gode ƙwarai da gaske.
Isowa kenan daga wannan makaranta ta JNI da ke nan Gusau, dabra da 'yan gwanjo, inda Honorable Ibrahim Ibrahim mai wakiltar Sabon Gari, Madawaki, Galadima, Tudun Wada, inda zai gabatar da shirin ba da tallafi na akalla mutum 50 a wannan yanki nasa. Kuma kamar yadda za ku gani, za ku ga yadda 'yan tawagar shi suka zo don raka shi da kuma gabatar da wannan gagarumin buki da aka gudanar a wannan wuri, inda akalla maza da mata suka amfana da wannan tallafin karatu. Ga yadda taron ya gudana.
Ya zai tallafa ma mutum 50 wanda za su yi karatu na diploma zakas daga harkon karatunsu har su gama insha Allah. Abin da muka zo mu halarta shine mun zo ne mu ƙaddamar, mu ba da forms ga wa'anda beneficiaries wanda suka samu su abin nan, wanda suka samu damar shiga. So ba tare ɓata lokaci ba, ajandodinmu za su zama kamar haka. Na farko dai za mu yi addu'a, na biyu za mu yi kira ga shi honorable ɗin domin a kira wa'anda a beneficiaries in ya ba su forms ɗinsu ga hannu. Bayan kowa ya riƙa, sai na uku shine jawabi daga maye-mayen shugabanninmu da ke wannan guri wanda za mu ba da kowa dama ya yi magana. Sai kuma maybe godiya daga cikin beneficiaries. Daga nan sai hoto da za mu ɗauka, sai mu yi excusing shi honorable saboda mun san yana da ayyuka ya wuce. Bayan mun gama, za a yi duk wanda ya yi za a bashi ya zo, ina fata ko ya zo da photocopies in takardun shi, saboda order da suka ba makaranta shine 18 ga wanga watan za next month za a fara exams. So daga yawan Allah da gobe ma kana iya zuwa ka fara attending lectures insha Allah. So za ku yi submitting, za ku yi filling form ɗin nan, ku mana submitting back, za mu yi taking in shi makaranta insha Allah. So wannan a taƙaice shine jadawalin. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan kira Abu Musa domin ya buɗe mana wannan zama da addu'a insha Allah.
وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya. Allah ka zauna da ƙasar mu Najeriya lafiya, da wannan jiha ta mu ta Zamfara, gidajen mu da unguwannin mu, Allah ka ba mu aminci. Allah muna roƙonka wannan gwamnati ta mu ta mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare, Ubangiji Allah ka dafa mashi. Allah kada ka bar shi da wayon shi da dubarar shi da hikimar shi. Wannan shugaba namu dan majalisa ta Gusau ta ɗaya, Alhaji Ibrahim Ibrahim, Allah ka taimake shi. Allah ka tsaya mashi cikin al'amuran shi. Allah kada ka bar su da wayonsu da dubararsu, yadda suke ƙoƙarin ganin sun tallafa muna mu da suke jagoranta, Ubangiji Allah ya dafa hannunsu. Dukkan wanda zai kawo musu cikas a cikin wannan tafiya tasu, Allah ya kaudan musu da shi. Allah muna roƙonka dukkanin alkhairanka Allah ka ba mu gabaki ɗaya. Allah ka ba mu damana mai albarka mai amfani. Yadda suke ƙoƙari wajen tallafawa, ga yanan sun fara yanzu na karatu a ƙarƙashin jagorancin wannan gwamnati. Dama yana daga cikin abubuwan da wannan gwamnati ke so ta ga ta tallafa ma al'umma. Ubangiji Allah ka tallafe ta. Allah kada ka batta da dubarunta da wayonta. Allah ka tsaya musu. Mu cika da jam'in Fatiha ga baki ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, addu'a kenan muka wanda muna mashi fata Allah Ubangiji shi sa ya zama chairman na wannan Gusau Local Government insha Allah. Da Allah mu taɓa mashi. Haka zalika muna tare da babanmu wanda tunda muka fara wannan ta yana ɗaya daga cikin wanda na taimaka mana suke ba mu shawari, shine baban Masta. Allah shi ma mu taɓa mashi. Sannan akwai SA na jagaban da ban
Masu girma manya-manyan 'yan kwamiti da jagororinmu irin su Masta da 'yan gwagwarmaya 'yan social media waɗanda ba za a taɓa mancewa da su ga wannan tafiya ba, irin gudunmuwar da suka bayar domin wayan ma al'umma da kai har suka fahimci abin da ake nufi da wannan gwamnatin har Allah ya kafa ta. Kamar da kuka sani cewa na farko al'ummar Gusau ta ɗai su fara godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da ya musu baiwa da ni'ima ta samun matashi mai ilimi jajirtacce wanda ya san darajar al'umma, ya san darajar ilimi. Wannan kawai is a blessing to duk wani wanda ya hito daga yanki na Gusau ta ɗai. Domin mun riga mun san cewa wanda ya san darajar abu shi ke ɗaukar muhimmancin abun. Mun sani cewa mun yi 'yan majalisa da dama a cikin wannan yankin namu, amma within few time ba mu taɓa samun wanda Allah ba initiative ba, wanda har yanzu mun san ba wata naira gwamnati ta fara shigowa a jihu ne, amma wannan tunanin ya yi wannan abu ina da ya fara. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce da Allah Subhanahu wata'ala ya bamu akan wannan tafiya. Domin mun riga mun san cewa da zarar Allah ya muku ni'ima da jajirtaccen wakili, to Allah ya taimake ku. Yau kwata-kwata bai yi kwana 60 da zama ɗan majalisa ba rantsacce, amma mun ga irin initiative ɗin da ya fara da shi ba tare da ya fara shiga cikin gwamnatin ba har ya gano abin da gwamnati ke nufi. To ya zama wajibi mu gode ma Allah Subhanahu wata'ala da wannan baiwar da ya muna. Na biyu, ina kira ga waɗanda za su amfana da wannan tallafi, ku kasance wakilai na gari waɗanda Gusau ta ɗaya za ta yi alfahari da su. Ba a ɗauki ofa a baka, a ɗauki nauyin karatunka ba, ka ƙi zuwa ka kula da abun nan da an ka baka dama. Ka yi ƙoƙari ka gama karatun nan, Honorable Ibrahim Ibrahim yana bisa kujerar nan, ka kawo mai takardar nan har Allah sa shi ma kuma a samu wani matsayi da za a sa ka ka dogara da kanka. In kuka yi wannan, kun taimake mu, kun taimake yankinmu na Gusau ta ɗai. Domin wannan tunanin da ya yi ba ƙaramin abun alfahari ba ne. Mun yi wakilai da dama ba su taɓa irin wanga tunanin ba. Wasu ma in za su wanga tunanin sai gwamnati ta zo ƙarshe. To shi tun kafin ma ya fara sanin daɗin zuma gwamnatin yan muku haka, ina da ya fara jin zaƙin gwamnatin kenan. To ina kira gare ku cewa abun da an gabanmu dukkan masoyin wannan gwamnatin, addu'a shine na farko. Mu yi addu'a ga Allah Subhanahu wata'ala yamma mai gidanmu Dr. Dauda Lawal Dare jagoranci. Domin duk mai son ci gaban jihar Zamfara, wallahi sai ya mai addu'a sannan har Allah zai ba mu ni'imar da muka hange mu same ta. Mun riga mun san cewa hadisi ne ingantacce na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan kana ma shugaba addu'a, addu'a ƙwarai, sai Allah ya sa shugaban nan ya soka. Idan kuma kana ma shugaba addu'a ta tsinuwa, sai Allah sa shugaban nan, Allah sa mai shugaban sai ya kyamace ka ga zuciya ta. Mun ga irin halin da jihar Zamfara mun ka iskota. Duk wanda isko halin da jihar Zamfara take ciki, ya shiga cikin hulɗan na ya gani, wallahi sai ya yi kuka da idanu nai. Zamfara ce mun riga mun anshe ta cikin wani hali, an mata twatsa kamar twatsa kayan wanki, wanda sai a hankali a hankali za ta dawo a cikin hayyacinta. To mu yi ƙoƙari mu roƙi Allah ya mu wa'annan shugabannin namu jagoranci, musamman irin wannan matashin da Allah ya bamu mai tunani. Dan ba ƙaramin tunani ba ne mutum har ya fara wanga tunanin na cewa ga irin initiative ɗin da zai yi. Wanda shekaran jiya ma muna magana da the same thing rector na Abdu Gusau. Yanzu haka ko Abdu Gusau yana ne yana ƙara biɗar wasu slot waɗanda za a ƙara ɗauko su a sa su. The same thing School of Health Technology ma haka. To kun ga cewa duk wanda Allah ya ba dama irin wannan, mi ya rage gare mu illa mu mai addu'a? Mu yi addu'a. Wani mai yarhe ko wani mai maganganu, mu yanzu ba lokacin kallon su ba ne gare mu. Ba ku hana mutum ya yi maganganu. Duk wanda an ka anshi mulki hannu nai, wallahi ba ku hana shi ya maganganu ko wa'in iri ya kaso. Amma mu mun yi imani da Allah, shugabannin da Allah ya zaɓan muna za su yi abun da za mu yi alfahari da su. Da fatar Allah ya kawo mana tsaro a jihar Zamfara. Ya Allah, musibun da ke faruwa a jihar Zamfara, Allah ya kawo mana da su. Ya Allah, kawo mana zaman lafiya dawwamamme a jihar Zamfara. Allah ka ma shugabanninmu jagoranci. Allah gada ka ba su da dubararsu. Allah kuma ka ba su ikon yi ma mabiya adalci. Honorable, Allah ka saka ma da alheri. Allah ka ƙara ma jagora. Allah ka ji kan mahaifinka. Allah, irin yadda kai yayi ma wa'annan bayan Allah hawaye a wannan wurin, Allah ka sa kai ne za ka ci gaba zama abun kwatance na cewa irin aikin alheri da kai a matsayinka na ɗan majalisa mai ƙarancin shekaru wanda mun ka samu a faɗin jihar Zamfara. Mun gode, mun gode. Allah saka mana, Allah ka yi jagora.
To, alhamdulillahi, mun saurari jawabi kenan daga
sauran jama'a. Wato abin da zan ba da shawarwari a kai, kamar yadda Imam ɗan takarar Gusau Local Government ya yi bayani, ya riga ya gama komi. Kira ne gare ku da kuma shawarwari. Domin ni nan da na tsayu nan, ni kaina na yi ZACAS kuma na yi diploma, na san muhimmancinta. Abokaina da yawa sun tahi makarantu daban-daban. In kai diploma, ABU na baka admissions to baka 200 level, BUK ma haka. Akwai university Aliero suna bayarwa. Saboda haka mutane suna rina ta, amma babban makaranta ce. Idan ka dage ka yi, ka riƙe diploma ka, ko cikin gida za ka samu aiki, federal ma za ka samu aiki, za ka samu tsani na takawa. Saboda haka ku yi ƙoƙari ku riƙe. Yadda wayannan shugabanninmu sun ka zama haka, muna fata kuma daga cikin ku, Allah ya so ya yarda, mu samu wasu shugabanni daga cikin ku, domin kuma ku ɗaukan ma wasu wata rana da ɗiyanmu da jikokinmu. Kuma ina kira gare ku, don Allah mu dage, ku dage. Karatu na da muhimmanci, yana mai da ɗa, yana mai da bawa ɗa shi ilimi. Kuma kowa ya san wannan karatun, tun muna firamare ana karanta shi. To don Allah ku dage, ku sa abun ga rayuwarku. Ba mu san inda Allah zai kai ku ba, kuma muna fata Allah ya muku jagoranci da mu gabaki ɗaya, ya sa wannan ilimi da za ku yi ya amfane ku, ku yi alfahari da taimakon da an kai muku, kuma ku taimaki na bayan ku. Na gode.
Yawwa, to dama dai an ce duk kwamitin da ake so rayuwarsu ta gyaru kuma a sa karatu gaba. To wannan tsani ne muka ga ya kamata a ce mun hito da wani tallafi wanda zai kai yara makaranta. Kuma insha Allah wannan tallafi da za mu baku, mun baku ne fi sabilillahi saboda ku koma ku yi karatu. Kuma insha Allah abin da za mu iya yi muku, insha Allah, na duk wani taimako a makaranta in kuna can, ko hand out ko kuma wani abu da a very necessary ya kamata a yi. Wannan muna tabbatar muku da shi. Sai kuma dama target ɗinmu na insha Allah cikin wannan tenure, in Allah ya ba mu iko, target ɗinmu mu mai da mutum 5,000 makaranta in Allah ya so ya yarda. Insha Allah za mu na ɗiba kaɗan kaɗan tun daga ƙananan yara waɗanda za mu diddiba mu je unguwanni domin mu ga su waye ba su zuwa makaranta, irin ƙananan yara da kuma manya za mu gani domin mu tabbatar da an koma makaranta an yi karatu. Saboda duk karatun da ka sa gaba kuma abu ne wanda zai taimake ka a rayuwa. Insha Allah ko ba yanzu ba, nan gaba in mutum ya gama zai ga maybe ana neman mai diploma, in kuma ya ma samu ya shiga university da wannan certificate ɗin shi, walillahi alhamdu. In kuma da shi zai nema aiki, duk ana ɗaukan mutum da diploma da ko degree ko kuma HND, duk kana iya zuwa da shi. Muna muku fatan alheri kuma muna godiya da wannan ansa da kuka yi tamu. Mun gode ƙwarai da gaske.
San zamani yadda yake tahiya, ba kowane course za ka je kuma ka ɓata shekarunka ba. So abin da nake son dai a rabin shine, masu cewa ZACAS ba ta da kadari ƙarya ne. Wallahi ABU kun dai sai da take wahala admission. Da na yi graduating da distinction 2019, na yi applying ABU Zaria. Da ne zan sake komawa in yi wata degree in computer science. Wallahi ban san kowa ba, they give me the admission. Ina da admission din. I don't know anybody. The only challenge da ake samu shine FUG. Amma duk wanda ke karatu, in kuka je FSET affiliation, za ku ga duk diploma zakas ne suna nan suna programs ɗinsu. So don haka ku fara ku wannan matsalan ma, insha Allah kayan ku gama FUG ma za a kai ƙarshen wannan problem ɗin, insha Allah. Sannan kuma ba ma wannan ba, the most important thing shine aiki. Na gaya maku, I know people da yanzu haka suna NNPC, wallahi da diploma zakas. So don haka wani ya zo yana ce ma SS4 ba ta da value, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. So don haka ina muku fata alheri, Allah Ubangiji shi sa ya albarkaci karatunku. So yanzu abin da za mu yi shine presentation of appointment letter wanda za mu yi sampling.
Ina ne ka fara?
Eh, na ta. To. So, masha Allah, congratulations. So sai zan handa wannan dama, bari in kira mace. Akwai Hawwa'u Aminu. Hawwa'u Aminu, if you are here, da Allah ki zo as a sample. Yawwa. So congratulations. All right. So sai Bilal Bashiru. Bashir. Okay, Bilal Bashiru.
To guda ya daga.
To guda ya daga ma guda, za a verifying. Yawwa. So ranka ya daɗe, thank you, za ka iya zaunawa, bari mu ba barista dama. So Bilal Bashir, ɗayan. The second. Abdulmalik Isaka Banaga. Baya nan. To, ina ganin honorable, thank you, sir. So yanzu please, wanda ba mu kira ba, their forms are here. So zan kira ku sharp sharp a baku so da Allah za ku yi